Wannan hadisi riwaya ne na Ummul Mu'minin na Aisha radiyallahu anha. Hadithin ya zo a wurare da dama, amma ta hakikinsa yana cikin Sahihul Jami' na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai. Ya kawo shi cewa hadithi ne mai inganci a hadithi na 4693 cikin Sahihul Jami', cewa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya yi juyi a bacci yana cewa: "La ilaha illallahul wahidul qahhar." La ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Alwahid, wanda yake shi kadai ne. Alqahhar, alqahhar iya ishara zuwa ga Allah cewa mai rinjaye ne akan dukkan halittunsa. Allah yana da rinjaye a sammai da ƙasai, a dukkan cikin universe Allah mai rinjaye ne. Ko ka ce alkahar, mai tilastawa ne a yi abin da yake so a yi ko da ba a son a yi shi. A bisa ga ɗabi'ar ɗan adam bai cika son ya rashin lafiya ba. Na daga cikin hukunci na tilastawan Allah sai sa wataran akwai, wataran babu, wataran da lafiya, wataran babu lafiya, wataran ana farin ciki, wataran ana baƙin ciki, wataran ana murmushi, wataran an tsume. Kaga alƙahar ne, yana kawo halaye waɗanda suke masu daɗi da marasa daɗi don ya jarrabe mu, ba don ya mana azaba ba. Shi yake tabbatar da Allah yana da galaba akan dukkan halittun da ya yi. A dukkan cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai babu wani abun da ke da galaba ga Allah, amma Allah iya da rinjaye akan komai. Mafhum? Tayyib. Rabbu samawati wal ard, mahalicin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Saboda rabbu na ishara zuwa ga ababe uku ne. In aka ce Allah mahalicci, shine ababe uku, shine al-khaliq, al-malik, al-mudabbir. Mahalicci, mamallaki, mai jujjuyawa. Da mu da iyalanmu da komai a duniya Allah ya halicce mu, kuma shi ya mallake mu. Sannan yana tafiyar da rayuwarmu ne yadda yake so, ba wai kullum sai yadda muke so ba. Wataran yadda ka so sai ya faru, wataran ba yadda kake so ba yake faruwa. Me dalili? Don al'amuranka da tsarinka bai yiwuwa sai ya dace da hukuncin Allah. So da haka rabbu samawati wal ard shine mahalicci, mamallaki, mai jujjuya sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu. Mafhum? Tayyib. Wa ma bainahuma, da duk abin da ke tsakani, wanda ni da kai mun shiga cikin tsakani din. Al-aziz, mabuwayi ne kuma maɗaukaki, daga kalmar azza ya izzu ne. So bi ma'ana Allah shi yana ɗaukaka wani, yana kuma ƙasƙantar da wani. Bi ma'ana yu'izzu mai yasha. Shi al'aziz daga buwaya ne, buwayarsa takan sa ya ɗaukaka wani, ya ƙasƙantar da wani. Al-ghaffar, al-ghaffar daga kalman ghafara ne ala wazani fa'ala. Ghaffarun ya zama ala wazani fa'alun. A wurin malaman sarraf, dukkan kalma da ta ginu akan fa'al ya zama siga ce ta mubalaga, wato Allah mai tsananin gafara ne. Duk girman zunubai in aka yi tuba zuwa gare shi yana iya gafarta wa mutum. Girman gafararsa ya sa a wani lokaci ma yana mana bonus. Baka ma yi addu'a ba, dalilin ayyukanka na ƙwarai sai a yafe maka waɗanda ka kuskure shi. Sannan na daga cikin nuna Allah ta'ala mai karɓan tuba ne da gafara, to the extent that a wasu lokuta aikin ma da ka riga ka yi na ƙwarai sai ya kankara kurakuran gabanin ka a kar ka roƙi Allah ya yafe maka. Da ya kira manyan zunubai, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. In ka je ƙarshen Suratul Furqan daga aya ta 68 da 9, 70, 71 da 2 da 3, ka duba yadda Allah ya bayyana yana iya canja munana ma ya mai da su kyawawa. Don haka shi Al-Ghaffar mai yawan gafara ne. Na biyu, fiyayyen halitta yakan yi wannan addu'a ne fa ba a lokacin kwanciya ko tashi ba, a'a, a dare idan ya yi juyi. Saboda lafiyayyen mutum baya iya kwanciya a ɓangare ɗaya in dai ba wai gajiya ta yi tsanani ba, kuma har sai ya farka a ɓangaren.
Usually kakan ɗan buɗe ido a dare, sai ka ɗan juya, ka ɗan gyara kwanciya, ko ka ɗan gyara wani makwancinka, ko ka ɗan koma tsakiyan gado, ko ka koma gefen gadon. To su bayin Allah na ƙwarai a kowane hali suke suna ambaton Allah. A kowane hali suke suna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Wa zai iya bani misali ko a Ƙur'ani? Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Wannan zai zama Suratu Ali Imran ko aya ta 190 da 191. So da haka kaga muhallu shahid, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, a tsaye, wa qu'udan, da a zaune, wa ala junubihim, da a sansanin su. Bai ce wa ala janbihim ba, sai ce wa ala junubihim. Kaga yana ɗaukan ihtimalin a kowane hali suka yi juyi suna bacci suna ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illallah al-wahidul qahhar, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma al-azizul Ghaffar. Ai addu'a ce mai daɗi sosai, mu kiyaye ta duk time da aka yi juyi a yi ta. Kuma ina roƙon mu dage a baccin yau da za mu yi na gaba, in Allah ya kai kwanan mu, mu juya kuma mu karanta ta insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am, babi na 30, du'a'ul faza'i fi nawm wa man buliya bil wahsha. Du'a'ul faza, addu'a ta firgita, fi nawm, ga wanda yake bacci sai ya firgita. Ka san ana irin wannan wani lokaci ya zama alhulmu ne, mummunan mafarki kai kai kadai, sai kai mafarkin wai ga ka a jeji, zakuna sun sa ka a gaba, kana ta gudu suna bin ka, kuma karfinka ya kare. Kana farka sai ka firgita. In ka juya sai ganka ɗaki, sai ka ce alhamdulillah, ashe babu zakin. Kai da kanka sai ka riƙa godiya ga Allah, kana murna da babu abun tsoro. Mafhum? Tayyib. Wani mafarkin kuma in kai shi ma mai daɗi ne, in ka farka sai ka ce ina ma da ya faru. Kana zo sai ga mafarkin ga kanan a gindin Ka'aba, kana ta addu'a, kana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. In ka farka sai ka ga an ɗauke wuta, kana cikin duhu a ɗaki kuma ana zafi. Kai kadai sai ka yi tsaki, kuma da safe sai ka ga kana kunyan ka faɗa ma, sai ka riƙa jin kunya. To wannan babi na magana akan addu'a da ake idan ka farka a bacci ka firgita, kuma wa man buliya bil wahasha, da wanda aka jarrabe shi da alwahasha. Alwahasha shine fassara biyu malamai suka yi manya, ko a ce alkhawf ko alham. Alkhawf shine kamar a dare ka ji tsoro. Duk lokacin da ka farka a dare ka tsorata, ko ka ji wani abun ba da tsoro a makwabta, ko wani abu ya yi ƙara, ko ka farka a dare sai wata damuwa ta dame ka, ta lulluɓe ka, in ma damuwar duniya ko lahira ko kuncin rayuwa ko kuma rashin lafiyanka ko wani naka ko iyaye ko iyalai, wani abu da ya dame ka, to ana so ka karanta wannan addu'a. In ka karanta ta, in Allah ta'ala ya ga dama, kuma muna kyautata zato ga Allah, insha Allah in tsoro ne zai tafiyar maka da shi. Idan firgita ne, za ka ga ka samu sauƙin wannan firgita da. Sannan in damuwa ce, Allah ta'ala zai kawo maka ɗauki. Duk wanda ku Allah ya kawo masa ɗauki, to bil haƙiƙa ɗauki ya ɗauku. To muna roƙon Allah ta'ala ga duk abin da ya dame mu, Allah ya kawo mana ɗauki. Abin da za mu iya kuma Allah ya sauwaƙe mana. To ana so mu karanta wannan addu'a. Bismillah.